Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe, alhamdulillahi, kamar yadda kuka ga sarki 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 mai tuta uku wanda ya tako ya shigo cikin wannan studio namu mai albarka, gidan TV nan namu Al'ummar mu TV. To yau ga ni ga sarki. Sarki dai alhamdulillahi mutane sun ga ƙoƙarin da sarki ya yi a kwana biyu. Zuwansa jihar Kano a gwagwarmayar da sarki Garkuwar Cindo ya yi. Har wasu bayan Allah suka ɗan tuturo da saƙonni wanda suka ce a bawa sarki wannan saƙo. Sarki, da yawa mutane a jiya za su ji bidiyon mu da kai wanda muka yi, wanda har nake cewa na manta sunan mutum na farko wanda ya baka kuɗi. Wato wannan na farkon shine ashe Bashiru Gwamnati, yawwa, mai zinare. Bashir Gwamnati mai zinare, eh, Bashiru Gwamnati mai zinare wanda ya ce a baka 3,000 shine na jiya nan wanda muka yi bidiyo. Sannan na biyu kuma akwai Aminu Sufi mugu na Shehu Adamu, kaji shi mugu ne amma na Shehu Adamu. To shine Aminu Sufi, Aminu Sufi mugu na Shehu Adamu wanda ya ce shi ma a baka 1,000. Sannan akwai Habibu mai albasa, wannan Habibu mai albasa Abeokuta. Wannan bawan Allah Garkuwa ya ce kun zauna guri ɗaya da shi sosai, in maybe za ka iya ka ji sunan za ka iya gane shi, wanda ya ce a bawa sarki ₦8,000. A wannan Habibu kenan ya ce a ba sarki ₦8,000. Sannan akwai wato ɗaya mai gidan naka, Sardaunan Geɗawa, eh, Sardaunan matasan Geɗawa, Sardaunan matasan Geɗawa. To akwai wato Sardaunan matasan Geɗawa mazaunin Port Harcourt wanda ya ce a ba sarki ₦5,000. Sannan akwai Hassan Gelawu, Hassan Gelawu Koko Besse yayan autan Nura, shi ma ya ce a baka 1,500. Sarki, wayannan bayan Allah da suka yi ma wannan ƙoƙari saboda sun ga sarki ya motsa, me zaka ce a wayannan bayan Allah?
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Musbahu Kano, gaskiya ina musu godiya sosai, kuma kai ma ina ma godiya da suke baka saƙonni kana aiko min da shi. Gaskiya na gode sosai, na gode ƙwarai. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya biya su, na gode sosai.
To sarki, da yawa suna ganin cewa sarki ya tsufa fa ba zai iya abin da yara za su yi ba, saboda me abin da yake ƙara ba mutane mamaki, an ga kayi dambe ka ci zamaninka kuma ka biyo zamanin yaran kana gwabzawa da su, wanda ana ganin cewa da yawa mutane musamman damben ku na jiya da kai da Alasan, da yawa wasu sun zata cewa ana taka dambe Alasan zai sallame ka, wani ma cewa yake ko turmi ɗaya ba za a yi ba za a sallami sarki. Sai aka ga sarki ya ba da mamaki, an yi har turmi uku cikakku babu kisa. Wai me sirrin sarki?
A me sirrin? Kamar ya me sirrin? Ai ni duk wanda ya san harkar wasa na, kusan harkar wasa na, ya san da na taka to maganar tsoro babu. Kuma ni ban ai ni ba zan iya gudu ba. Ina sarkin dambe kuma in gudu a harkar wasan dambe.
Ba ka ganin tsohon sarki ne? Ai da a ce sabo ne, sabo ne ba zai gudu ba. Tunda an ce tsohon sarki, ai tsohon sarki in ya gudu ba laifi ba ne.
Tsohon sarki, sabon sarki, sabon sarki, tsohon sarki.
A'a.
Ko baka ji abin da ciyaman ɗin Liti yake faɗa ba? Sabon sarki, tsohon sarki, tsohon sarki.
Sabon sarki.
A to.
Wato dai sarautar ta tafi amma zuciyar dai tana nan. Wa an tafi da sarauta amma zuciyar tana nan.
Wallahi zuciya tana nan. Don gaskiya ni ma mamakin kaina nake yi in ina wani dambe, mamakin kaina nake yi. Allah kawai dai Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya sa mu dace, kuma da Allah masoyanmu ku taya mu da addu'a. Insha Allahu. A taya mu da addu'a, wasanni kun ga yadda suke kasancewa. Allah dai ya ba mu sa'a insha Allahu. Na gode sosai.
To sarki yana godiya da wannan saƙonni da kuka turo masa, da ni kuma Musbahu Kano YouTube, kamar yadda kuka ga sarki ya yi tattaki ya shigo cikin gidan wannan TV namu mai albarka, Al'ummar mu TV. Kamar yadda muke ƙara sanar da mutane, wala ɓangaren Gurmaɗa, wala ɓangaren Jamus, wala ɓangaren Kudawa, ko manyan supporter na ƙasa gabaki ɗaya, duk wanda yake so zai zo a tattauna da shi a wannan gidan TV namu, insha Allahu rabbi zai iya takowa ya zo wannan guri kamar yadda kuka gan shi a nan daidai a cikin jihar Kano, ƙofar Mazugal. Wa gurin ba ɓoyayye ba ne ba, idan ka zo insha Allahu rabbi Cikin rahusa ba da tsada ba, abin da muke karɓa ₦5,000 ne kacal. Idan ka zo za mu tattauna da kai ka faɗi ra'ayinka ba tare da cin mutuncin wani ba tare da zagin wani ba. In Allah ya so ya da duk inda kake, in Allah ya shigo da kai jihar Kano kana da wannan ra'ayi ka kira mu kamar yadda kake ganin wannan lambobi a wannan lokaci. A ƙarshe sarki, me batunka na ƙarshe?
Batuna na ƙarshe. Batuna na ƙarshe, Allah ya sa mu gama lafiya kuma.
Amin amin.
Eh, wasa darbe wasa duk wanda ta haɗu da shi Fafatawa kai za a yi insha
Za a yi. To sarki fa ya auna sikelinsa ya ga cewa ya ne sikelinsa, eh, har yanzu da nauyinsa bai ragu ba ko?
Wallahi Ba ina ba wannan magana, yanzu ma dambe yake yi.
Kai, to sarki, akwai wani abu mamaki jiya fa wanda abokanan damben naka wayanda su da yawa sun riga sun yi giving up, sun haƙura. Kamar Josina, Allah sarki, jiya an ɗauko Josina, an ɗauko ka, an ce ya zo ya dafa ko yana ganin zai iya. Josina da kansa ya ce ina, sai a bashi kamar su Bahagon Mai Maciji, su waye su waye su waye. A sarki, a cikin waɗannan set ɗin naku wanda kuka yi gwagwarmaya kamar su Josina, su Bahagon Mai Maciji, su Inda, su waye. Sarki, an ga har yanzu babu wani wanda yake da misali irin ƙoƙarinka da kuzarinka a inda kake yin wannan wasa. Duk yanzu aka ce za a dinga zaƙulo ma irin waɗannan tsohuwar zumar wanda kuke wasa da su, a ce ba da yaran za a haɗa ka ba. Sarki, ana ganin layi
Ba su yin wallahi, ba su yin, ba su yin yaran.
Mutum ɗaya ne wanda ake ganin cewa kawai shine ma zai gada ma ƙwarin ƙashi wanda zai dinga yake ɗan tafiyar ruwa da kai haka kamar Alƙalin Bello.
Ali Kanin Bello ai shi ma ya sani, ai Ali Kanin Bello ai ya sani, ya san waye ne kuma ni ma na san waye shi. A wasan mu a Abuja har kuka yayi da idon shi wallahi.
Saboda wahalar.
A har kuka yayi da idon shi. Damben da Ali Zuma ya sa muna Na mota.
Na mota.
Ai wannan damben kowa ya gani ci amana ta an kai a wannan damben. Ai shi yasa har gobe ba zan yafe ma Ali Zuma ba.
Kamar ya cin amana?
Ya yaudare ni sosai. A wannan damben Ali Kanin Bello ya bani kisa. Ya ce shi ba zai iya ba, zai komo tunda ba dole ba ne. Mu an tashi wasa ana ta min congratulation, mutane sun zo suna ta abin nan ɗina.
Ana ma murna.
Ana min murna na ci wasa. Ali Kanin Bello ya ce ba zai dawo ba. Kuma shi Ali Zuma shi da kanshi ya ce wannan damben da za a yi duk wanda ya nuna ba zai dawo ba kawai An ci shi.
An cinye.
Ya an kai damben Ebola da Bahagon Shagon 'yan sanda. A haka an kai an ka ba Bahagon Shagon 'yan sanda mota. Ok, ni saboda baya so na ne ko ni ban da gata a Abuja ne shi yasa ya ce ba zai
Sarki, baka dubi cewa ko shi Alƙanin Bello ne kai maybe kai da Ali Kanin Bello ya gaya ma ya gaji, daga baya shi kuma Ali Kanin Bello ya gaya masa shi bai gaji ba, kawai zai iya yin wasan sa.
Na rantse da Allah ƙarya ne, gaban mutane an kai, gaban mutane, ka tambayi mutanen Abuja, gaban su an kai.
A shi Ali Zuman a gaban sa aka yi?
Ali Zuma gaban shi an kai.
Ali Kanin Bello ya ce ya bar wasan ya haƙura.
Wallahi gaban ya ma sunan shi Sanin Gidan Ɗan Kande. Sanin Gidan Ɗan Kande har zagin Ali Kanin Bello yake yi. Har zagin shi yake yi. Yana turo Ali ya dawo wasa, Ali na komawa. Gaban a'a abin da an kai a sirrance, abin da an kai a fili falo ba wai a sirrance ba.
To gashi kuma sai muka ga an dawo wasan da yamma sarki. To ya aka yi kai ka san cewa an riga ya ce ba zai iya ba kuma kai ka dawo wasan?
Ni cuta na an kai kawai zan ci. Ni wallahi cuta na an kai.
To ai an ga ka da ka buga wasan sarki.
Wayanda sun ce in dawo wasan su sun kai yaudare ni. Saboda ni na ce ba zan dawo ba, su sun ka tilasta ni. Su sun ka takura ni sai na dawo wasa.
Ka dawo.
To kuma a gaje nake. Shi ma Ali a gaje yake. Don wannan damben bai yiwuwa mu yi dambe da safe turmi wajen 12 mun kai ranar. Kan barawa.
Aka dawo da yamma.
Ni ba ma dukan Ali ba, rataye ni ɗin da yake yi nan ga wuyana gaba ɗaya shine.
Jijiyoyin wuyan.
Eh mana, ba duk ai a damben in mutum ya kalli damben ai na yi dukan Ali. Ali ba wani duka ya min a wannan damben ba. Kawai na nuna mishi bai kai ba, na nuna mishi lokacin.
To sarki, a wannan lokacin ai an ga da yawa kuma daga baya kamar ka nuna komai ba komai ba ne har ka haƙura ka je gidan Ali Zuman ka yi wasa ka yi waye.
Tun lokacin ban ƙara wasa gidan Ali Zuma ba. Tun lokacin.
Sai dai ka je ka tuɓe kawai.
Yawwa. Sai dai kawai in wani taro za a yi in je ko.
Kuma ni ban fai yawan tuɓewa ba tun lokacin da muka samu matsala da shi.
To sarki, yanzu dai ai abu ya riga ya wuce, wanda yanzu ya zama tarihi.
Ai ni ba zan yafe ba, Ba zan ma yafe mishi.
Wanda cewa kuma baka ganin cewa Ali Zuma ɗan Gurmaɗa ne ɗan ɓangaren ku.
Ban yaye mishi kuma wallahi Allah sai ya saka min da yardan Allah, wallahi ban yafe mai.
To shi ya yafe ma ai.
Eh?
Shi ya yafe ma.
Saboda me zai yafe min? Me na yi mishi to?
To kai ba za ka yafe ai.
To ni ban yi mishi laifin komai ba ai.
Ana son ai mutum mai yafiya, sarki.
A'a, in ɗan shi ne yake wannan damben a lokacin kuma yayi ba'a daga yanda wasan za ta kasance, kuma wasan ta kasance a hakan. Shi Ali ya ce bai dawowa, kuma ya ce ba zai ba da abin da aka sa ba, ba zai ba da motar ba, wai dole sai an dawo wasa. Ni da shi Ali Zuman da su waɗanda sun ka ce in dawo in ɗaura hannu in dawo wasan, su sun ka cuce ni kuma ba zan yafe musu.
To su wa'annan wanda suka ce suka dawo ai suna ganin kamar masoyanka ne, kamar in ka dawo za ka ci wannan mota.
Wallahi ko ni dai Allah na gani ba ƙaramar wahala mun ka a wannan damben ba. Har ni hali har ni har Alan.
To yanzu sarki, Sarki, ka faɗi wahala, kuma da yawa wasu suna ganin cewa wannan ba shi ba ne farkon yin wahalar ka a dambe. Yanzu sarki, in aka ce ka fitar da damben da ka fi shan wahala a duniya, wanne za ka fitar?
Ai wannan damben, ai wannan Kana ji na? A lokacin ba wani damben da na sha wahalan shi. Don ba ma wahala ba, irin gwagwarmiyan da an kai ta yi, a je a dawo, a je a dawo, a je a dawo har turmi 12.
Kafin a yi damben.
Ina aka taɓa irin wannan damben? Turmi 12.
Ko Kano dai ita ce iya wahalar dambe amma
Wallahi ko Kano ba taɓa irin wannan damben ba. A ce rana ɗaya a je a dawo turmi ɗaya, turmi biyu, turmi uku. Gaban kowa an kaiwa.
Kuma da rana.
Da rana ƙiri-ƙiri ga zafin rana. Kai, Allah dai ya saka mana.
To yanzu dai komai ya riga ya wuce, sarki, an fi son mutum mai yafiya. Kamar inda sarki ya ce komai ya riga ya wuce, shikenan, komai ya riga ya wuce. Shi sarki komai ya wuce ba a waiwaye. Barin an ce sarki dama sarki kuma mai jama'a ne. Ko ba haka ba ne ba? Eh?
To ai ni Musbahu wannan damben dole da an ko firan shi ake sai na ce Allah ya isa. Ko ma ko firan To ko ya wuce ai ni bai wuce gare ni ba, saboda har gobe in an ka tuno min wannan damben sai na ce Allah.
To ai sarki baka ganin abu ya riga ya wuce? To ala kulli halin dai ana son mutum mai yafiya, abu ya wuce a gare shi ba dai komai ba sauransu.
A to ya ce ai ci amanan da yayi yawa.
Eh, to sarki, yanzu a ƙarshe me fatan ka na ƙarshe?
Fata na na ƙarshe, Allah ya sa mu dace kuma Allah ya ba mu sa'a. Wasa na gaba duk wanda ta haɗu da shi Allah ya bani sa'a in Allah ya yarda, kuma za a jajirce da yardan Ubangiji. Insha Allah masoyan mu ku taya mu da addu'a. Wasanni kuma in Allah ya yarda da yardan Allah komai zai yi daidai.
An fara. A ci gaba da addu'a. To masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka kawo kusan ƙarshen wannan hira da ni da sarki mai tuta uku, sarki Garkuwar Cindo. Kuma kamar yadda kuke kallo Sarki mai taɓarya, amma ka ce ai ka ajiye taɓaryar sarki.
Sarki sarki mai taɓarya. Sarki Garkuwan Cindo mai ƴar taɓarya.
To wai taɓaryar nan a dawo da ita ma.
Ka rubuta a TikTok Garkuwan Cindo mai ƴar
Eh. To eh, ai yanzu ba za mu ce mai taɓarya ba. Yanzu muciya za mu samu ma.
A saboda muciya kana
To taɓarya, to ka ce ba mu taɓarya yanzu.
ka zolaye kanka.
To ɗauko mana taɓarya. Eh?
Ai ba a canza wa tuwo suna ne.
To taɓaryar ta dawo ma.
A ai ta to kuma To sarauta kuma fa?
Ba ta dawo ba? Ta gama aikinta. Eh?
Sarauta kuma fa?
Eh, ai sarauta yanzu ga wata za a sa gasar sabuwar sarauta.
Ina?
A nan
Ai ba za a yi ba.
Wai ba za a irin taka ba kenan kake nufi?
Ba za a yi ba ma, ai ba za a yi ba.
Ba za a yi damben sarauta ba?
Inda za a yi ai da an fara.
A za a fara ai sati 2 ga sallah na aka ce za a yi.
Ba za ka ce a'a ba wannan zancen.
To ko sarki ya firgita da damben sarautar ne ne?
Ba saboda me za ka ce na faɗi?
Ai na ji ka fara cewa ba za a yi ba. Waye ya gaya ma ba za a yi ba?
Ai ba ansa. Inda za a yi damben sarauta.
Za a yi ma. Eh, za a yi mana.
Inda za a yi damben inda za a yi damben sarauta Musbahu ba sai an sa wani damben miliyan 2 ba ai.
Eh. Eh, wannan damben da aka sa a yi na Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne aka sa na miliyan 2.
Eh to ai saboda ba za a yi damben gasan ba za a yi damben sarauta ba ne shi yasa an ka ɗauko wannan kuɗi an ka sa.
A kai dai baka da masaniyar cewa sarauta ana jira dai komai ne normal za a yi damben sarauta insha Allah.
Ko ma ba duk yanda Allah ya mai kyau ne.
To sarki, eh, kana dai nan.
In ma za a sa damben sarautar ne in ma ba za a sa To hakan take.
To. To masu kallon mu dai, kuna tare da ni Musbahu Kano YouTube. Kamar yadda nake gaya muku, muna sayar da maganin sanyi, muna sayar da kuma shaddodi da takalma. A koda yaushe idan Allah ya sa kuka buƙaci wayannan kayayyaki na shadda da lesuka duka, in Allah da kuka kira ni za ku samu. Duk garin da kuke dan Allah da za mu tura muku su kamar yadda kuke kallo a kuke gani a wannan lokaci. Masu kallon mu sauraron mu, ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan TV namu mai albarka, Al'ummar mu TV, Sarki Garkuwar Cindo A wannan gidan TV.
Kano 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 Kano.
Yawwa, eh, Dubai, Dubai menene? A zo Dubai.
Zuwa Dubai.
A nan muka kai ƙarshen wannan hira. Masu kallon mu da sauraron mu, mun gode.